'Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Bai San Jini Ba, kashi na 11, ci gaban Indo a Birni, wanda marubuciya Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Rauda ta ce, "Allah ya wuci zuciyarka, hankalina ne ya tashi na ga baka saba kwana a waje ba ne, shi yasa hankalina ya tashi, amma Allah ya huci zuciyarka." Tsaki ya ja ba tare da ya kalle ta ba ya shige cikin bedroom ɗinsa. Zaman Rauda ta yi zuciyarta na cinkushe duk da ta samu sauƙin abin da Mustapha yake mata sosai, amma har yanzu ya kamata wasu abubuwan da ba ta jin daɗinsa. Tagumi ta tana jimamin halin da Mustapha yake ciki. Shi kuwa bayan ya shiga bedroom ɗin nasa kwanciya ya yi tare da yin shiru, damuwa na cin sa, ya rasa ya zai da zuciyarsa. Babu abin da take masa sai suya. Haka ya wuni ƙas cikin ɗaki har dare. Washe gari da safe Indo ta sauko ta yi wa Momi daga aikin da ta saba. Bayan ta gama aikin ne ta ɗaura breakfast. Shi ma da ta gama ta jera a dining tana shiga bedroom ɗinta, Momi ta bi bayanta. Ta samu waje gefen bed ɗinta ta zauna tare da cewa, "Indo." Indo ta zauna za su yi magana. Zama Indo ta tana fuskantar Momi, dubanta sosai Momi ta yi kafin ta fara magana. "Indo, wai me yasa ke mai ya ce kam dole sai kin auri ɗana ne? Na ce ba na son ki, na tsane ki, amma kin dage dole sai kin haɗa jini da ni. Don Allah na roƙe ki, ki fita daga harkar ‘ya'yana, ki je ki sanar da Alhaji cewa kin fasa wannan auren, ni kuma na miki alkawarin duk abin da kike so zan baki, ko me idan ma kuɗi ne kike buƙata, ki faɗi ko nawa ne zan baki." Shiru Indo tai tana al'ajabin ƙiyayyar da Momi take mata. Ta rasa me ta tare mata a duniya take gwada mata wannan baƙar ƙiyayya. Kanta sunkuye ta ce, "Ki gafarce ni Momi, gaskiya ba zan iya tunkarar Daddy da wannan maganar ba. Amma Momi, idan babu me zai hana shi ya Habib ɗin ki sanar da shi ya faɗa wa Daddy. Ni na amince zan haƙura da auren 'ya'yanki idan har hakan zai sa ki sassauta ƙiyayya ta cikin zuciyarki. Ba na buƙatar komai daga gare ki, domin kuwa babu abin duniyar da nake buƙata a wajen ku. Idan ban yi addu'a Allah ya hore min na baku ba, ni ai ba zan yi burin karɓar naku ba. Ki yi haƙuri Momi idan maganganuna sun ɓata miki rai, iya gaskiya ta na sanar da ki." Wani mugun kallo Momi take bin Indo da shi na tsana kafin cikin ɓacin rai ta ce, "Lallai kin iya magana kam, kamar duniyar kirki, sai dai ki sani wannan daɗin bakin naki ba zai yi tasiri a kaina ba. Ni shawara na baki akan ki fita harkar ‘ya'yana, amma tun da kin ƙi ji to ki sani ba za ki ƙi gani ba. Domin kuwa ba zan taɓa barin ki ki ji daɗin aure ba muddin kika auri ɗana." Tana gama faɗin haka ta tashi ta fice tana kwafa. Hawaye ne ya ziraro daga idanun Indo kafin ta goge ta kwanta rubda ciki. Ranar haka Indo take fitowa falon, domin kuwa ita ma yanzu ta fara jin zafin Momi, ko ganin ta ba ta sanyi saboda tsantsar jin takaicin tsanar da Momi take gwada mata. A haka rayuwa ta dinga tafiya yayin da Mustapha ya daina koda kallon inda Habib yake, shi kuwa Habib duk sanda suka haɗu sai ya yi wa Mustapha magana, amma ko kallonsa Mustapha baya yi. Mami kuwa kullum cikin ruɗar Momi take yi ta wajen boka ƙarya, haka ta dinga ɓatar da ita amma Momi ta kasa ganewa. Yau watan cikin Rauda 9 yayin da take cikin watan na haihuwa. Sassafe ta shirya domin zuwa gida ta gaida abanta bai da lafiya. Mustapha yana bedroom ɗinsa kwance, shi ma ba lafiyar bace da shi don har ma ya ɗan rame, ciwon ƙirji ne yake yawan damunsa. Ga nauyi da ƙirjin nasa yake masa, yana kuma yawan yin tari. Bedroom ɗin nasa Rauda ta shigo ta gaishe shi kafin ta ce, "Yaya Mustapha, ba ka da lafiya ne?" Ɗago kansa Mustapha ya dubi Rauda cikin sanyin murya ya ce, "Lafiya ta ƙalau, babu abin da yake damuna. Me kika gani? Kin ga alamun rashin lafiya tattare da ni ne?" Zama Rauda ta yi a gefensa ta ce, Eh mana, na ga alamunka sun nuna kamar baka da lafiya. Please yaya Mustapha, ka sanar da ni me yake damunka. Hankalina yana tashi idan na ganka cikin wani yanayi. Na gwammace ni na kasance cikin wannan halin kai ka zauna cikin farin ciki. Dan Allah ka sanar da ni me yake damunka. Wani irin tausayin Rauda ya kama Mustapha, tana yawan damuwa idan ta gan shi a cikin wani hali. Tana lura da duk wani lamuransa, amma sai dai shi ya kasa ba ta farin ciki. Ba zai iya sanar da kowa abin da yake ji cikin zuciyarsa ba. Ya gwammaci ya mutu ko zai ji sauƙin abin da yake damunsa. Baya ƙaunar Allah ya nuna masa ranar da zai ga auren Habib da shatinsa. Gara kawai ya ga mutuwarsa da ya ga wannan auren. Duban Rauda ya ce, "Kar fa ki damu, babu abin da yake damuna, ki tafiyar ki kawai. Ki gaishe da abban, ni ma zan zo na gaishe shi daga baya." Kada kanta kawai Rauda ta yi ba don ta yarda da maganar Mustapha ba, ta wuce abinta. Bata jima da fita ba shi ma Mustapha ya fito ya yi fat ɗin Momi tana zaune ya same ta. Ta haɗa fuska zama yana cewa, "Momi, lafiya na ga kamar ranki a ɓace?" Tsaki ta ja tana cewa, "Lafiya lau, waɗannan yaran nake jira su sako 'yan iska mayu tun da suka haura amma sun ƙi fitowa. Ni so nake ma ta fito ta wuce ƙauyen nasu ko zan huta." "Wasu yara kuma Momi, waye kuma bayan Habib da wannan baƙar muryar Indo? Ka san yau za ta bar garin nan, zai kai ta ƙauyensu. Gobe idan ta koma, jibi kuma za a kai kayan auren nasu, ba za ta dawo ba sai an ɗaura aure. Na ji daɗin ku yana cewa Habib ɗin ne zai kai ta." Nan ƙirjin Mustapha ya buga, wani mugun kishin Indo ne ya daki zuciyarsa. Hankalinsa ya kasa kwanciya, musamman da Momi ta ce suna ɗaki su biyu da Habib. Tari ne ya sarge Mustapha sosai ke tarin sanda idanuwansa suka yi jawur, hannunsa ya sa yana tare bakinsa, ɗago hannun nasa da zai sai jini ya gani. Saurin damƙe hannun nasa ya yi kar Momi ta gani. Hankalinta ya tashi, goge bakin nasa ya yi da ɗaya hannun yana ƙara ɓoye hannun nasa. Momi saurin dubansa ta yi tana cewa, "Lafiya, me ya same ka yanzu?" Tana buga masa bayansa. Ganin bai daina tarin ba ya sa ta tashi da sauri ta tafi ɗauko masa ruwa. Aiko Mustapha kamar wanda yake jira Momi ta tashi, shi ma ya tashi cikin sauri ya bar fat ɗin. Fat ɗin ya nufa ya faɗa cikin motarsa ya fige ta da ƙarfi ya bar unguwar gabaki ɗaya. Ko da Momi ta dawo ta sha mamakin rashin ganinsa, inda ta bar shi kwafa kawai ta yi ta ajiye ruwan tana cewa, "Oni Aishatu, yanzu na barka a nan zaune kana tari, yanzu kuma na da ban same ka ba, sai ka ce wani aljani, ko ina kuma yayi sai Allah." Ta ƙarasa maganar tana taɓa bakinta. Tare suka sako suna dariya har da Zara ma ashe suke cikin bedroom ɗin. Habib shi ne yake jan akwatin Indo har suka sauko ƙasa. Kusan tare suka fito da Daddy, domin kuwa suna saukowa shi ma yana fitowa daga bedroom ɗinsa. Murmushi yana tsokanar Indo. "Yau da ‘yata ana murna za a gida, na ga bakin ya ƙi rufuwa. Yau za a ga mama da baba." Dariya sosai Indo ta yi, sai kuma idanunta suka ciko da hawaye tana cewa Daddy, "Daddy, ya yi dole na yi dariya yanzu, na daɗe rabona da gida, sai dai kuma Daddy zuciyata san babu daɗi sanda zan taho birni da inna. Da inna na taho, sai dai kuma gashi yau zan koma ƙauye babu inna, ba kuma zan je can na ganta ba. Hankalina yana tashi idan na tuno da wannan abin Daddy. Da wani ido zan iya kallon gidan inna babu ita a ciki Daddy?" Ringing ɗin wayarta ne ya katse ta, tana duban wayar ta ga Sharifa ce. Murmushi Indo ta yi tana goge hawayen fuskarta tare da ɗaga wayar tana cewa, "Anti Sharifa, kin wuni lafiya?" Daga can Sharifa ta yi murmushi tare da cewa, "Lafiya lau Indo, kwana biyu shiru, matar yaya Habib. Shi ne wato ko ki bani labarin cewa tsantsan soyayyar ya tashi daga kan yaya Mustapha ya koma kan yaya Habib. Anya kuwa kin yi wa kanki adalci Indo? Wanda yake so daban, wanda kika zaɓa a matsayin miji daban. Me yasa kika yanke wannan hukuncin?" Rintsa idonta ta tana murmushi dole tare da duban yaya Habib da Daddy, sannan ta ce wa Sharifa, Anti Sharifa, yanzu ina hanya ne zan je da Sina, idan na ƙarasa insha Allah zan kira ki sai mu yi maganar. Daga can Sharifa ta ce shikenan, Allah ya kai ku lafiya, ki gaishe da mama idan kin isa. Ta ce shikenan, za ta ji insha Allah, ki gaishe min da Ummi, idan na ƙarasa za ki haɗa mu. Za ta ji, Sharifa ta ce tare da kashe wayar tana ganin tsantsar wautar Indo. Dadi ne ya kai dubansa ga Indo ya ce, kar ki saka damuwar rashin inna a zuciyarki, duk sanda kika tuno da ita ki mata addu'a, dukkan mai rai mamaci ne, fatan mu Allah ya mata rahama. Ga can siyayyar da na miki na sa an haɗa miki a mota tare da na Habib wanda ya saya miki, idan kin ƙarasa zan kira ki, ki gaishe da mahaifan naki. Za su ji insha Allah Dadi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wajen Momi ta ƙarasa tare da sunkuya a gabanta ta ce, Momi, zan tafi gida, ki min addu'a, idan kuma akwai abin da na miki ba daidai ba ki yafe min, saboda ba ni da tabbacin cewa zan dawo ko ba zan dawo ba saboda halin tafiya. Take bakin taba bakin ta Momi ta yi tana wa Indo kallon tsana da ƙiyayya kafin ta ce, ni uwarki ce da zan miki addu'a? To ba zan yi ba, idan kin ga dama kar ki dawo idan kin tafi. Ai dole ki roƙe ni gafara tunda kin san kin cuce ni, kin liƙe min, kin liƙe wa 'ya'yana. To wallahi babu yafiya tsakanina da ke. Kawai ki rabu da ɗana sai mu zauna lafiya, idan kuma ba haka ba Allah ya isa yanzu na fara ja miki ita. Sosai maganganun Momi suka yi wa Indo zafi, hawaye ne suka ɗigo daga idanunta. Ta sa hannu ta goge sannan ta miƙe tsaye tare da cewa Dadi, na tafi. Gaba ɗaya maganganun Momi da ta yi wa Indo ba ta yi musu daɗi ba. Gabaki ɗayansu haka suka sha kunu. Maganganun sun yi musu zafi, murmushin takaici Dadi ya yana duban Momi cikin ɓacin rai. Bai kuma ce mata komai ba, ya nuna wasu Indo hanya alamun su tafi. Tafiyar kuwa suka yi a harabar gidan suka ci karo da Hasina, ita ma suka yi sallama da Indo. Har ta shiga cikin motar sai kuma Mustapha ya faɗo mata cikin zuciyarta. Jita ba za ta iya tafiya ba tare da ta gan shi ba. Duban Habib da ita ce, ya Habib, na manta ban samu na yi sallama da Anti Rauda ba. Please dan Allah ku min afuwa na je na mata sallama. Yanzu zan fito mu tafi. Habib bai kawo komai a cikin ransa ba ya amsa mata da to. Ita kuwa Zara sarai ta harbo jirgin Indo. Mustapha kawai take buƙatar gani. Ta fake da Rauda. Kada kanta kawai Zara ta yi tare da kwantar da kanta a sit ɗin motar. Ficewa Indo ta yi daga cikin motar ta doshi faɗin Mustapha, sai dai kashi a kulle ta samu faɗin sosai ta jawo shin hakan. Zamewa ta ya ƙasa ta saki wani kuka mai cin rai sai da ta yi ishe ta kafin ta tashi ta goge fuskarta ta da motar zama ta tare da cewa za mu iya tafiya. Habib ne ya ce, lafiya kuwa Habibti? Na ga kamar remote ɗinki ya sauya, lafiya kuwa? Murmushin ƙarfin hali ta ce babu komai fa, mu je kawai. Kada kansa ya sannan ya ja motar suka bar gidan. Zara ta bakin ta tai ba tare da ta ce musu komai ba har suka isa Government House ɗin suka sauke Zara. Sallama suka yi tare da alkawarin cewa za ta zo dab da bikin, idan an yi biki ma dawo tare. Cikin awa 2 kuwa suka isa cikin garin da Sina. Sosai Indo take karewa garin nasu kallo tana ganin sauye-sauye sosai ba kamar yadda ta tafi ta bar ƙauyen ba. Har suka yi fakin a ƙofar gidan nasu, fitowa Indo ta karɓi idanunta suka sauka a ƙofar gidan Inna, wani iri ta ji cikin zuciyarta. Yau ga ta cikin ƙauyen da Sina babu Inna cikinta. Ƙofar gidan nasu ta ƙarasa, su baba dukkaninsu suna zaune a rumfar ƙofar gidan. Ƙarasa suka yi wajen nasu tare da sunkuya suka gaishe su. Malam Abubakar ne ya ce, Indo ke ce haka? Na kasa gane ki sai da kika yi magana. Kin ga yadda kika yi jawar da ke kuwa sai ka ce fa baturiya. Murmushi Indo ta yi, shi ma Habib murmushin ya yi. Babe ya ce, Malam Abubakar, ai dole ta yi jawar, gidan Malam Haruna fataki, ka san kuma ‘yar taka da son jin daɗi. Dukansu dariya suka yi kafin Indo ta ce, ku ji baba da wani zance, waye baya son jin daɗi?
Ai baba, ko kai ne ka samu jin daɗi, ina ga yaro ƙarami za ka dawo, wannan furfurar duk sai an neme ta an rasa ta. Ta ƙarasa maganar tana dariya cikin salon zolaya. Dariya babe shi da Malam Abubakar yana cewa, ka ji ja'irar yarinya ko? Mama da Habibu, maza ka ƙarasa ka samu ku sha ruwa ka huta, ka rabu da wannan ja'irar yarinyar. Dariya suka yi, Indo ta tashi ta musu jagora har cikin gidan nasu, da sallama suka shiga. Mama tana sunkuye tana shara ta ji sallamar Indo. Ɗago kanta mama ta yi cikin fara'a, da gudu Indo ta ƙarasa ta rungume mama tana cewa, mama na, sannu da aiki, na yi missing ɗinki. Cikin farin ciki ganin ‘yarta mama ta ce, Indo, yau ke ce tafe cikin ƙauyen nan? Sannu da hanya, kun sha tafiya. Sake mama Indo ta tana dariya ta ce, ni ce mana, tun jiya na kasa bacci, Allah Allah nake gari ya waye mu taho na gan ku. Mama, ina ya Tanimu yake? Tanimu ya je cin kasuwar Ɓaure, sai dare zai dawo, ina ga zai kai bayan sallar isha'i. Ta ce, Allah ya dawo da shi lafiya mama. Sai yanzu mama ta lura da Habib da ke tsaye a gefe yana kallon su cikin burgewa sosai, suka bayi sha'awa yanda ya ga soyayya mai ƙarfi tsakaninsu. Murmushi mama ta yi ta ce, wai daman da Habibin kuke tafa na tafi baki sanar da ni ba muka bar shi a tsaye? Bismillah Habibu, ga tabarma ka zauna. Zama Habibu yana murmushi tare da cewa, ba komai mama, kin san ‘yar taki sarkin zumuɗi. Dole ta manta da ni tun da yau an ga baba da mama, amma dai zan rama ni ma. Cikin dariya Indo ta ce, ai kuwa sai dai ka rame ba dai ka rama ba, domin na san ba iya za ka yi ba, kuma ka san dai ni ba na biyan bashi ko na ɗauka, sai dai mutum ya yi haƙuri. Ya ce, a waƙa kika ce? Kin ji ko mama, wai ba zan iya rama ba, to bari mu zuba mu gani. Murmushi mama tai tana ƙoƙarin tashi tare da cewa, kun ga ni dai babu ruwana cikin lamarinku, domin kuwa kun fi kusa, ko na shiga tsakaninku an jima kaɗan za ku bani kunya. Bari na je na kawo muku ruwa tukunna ku sha, idan ya so sai ku ɗaura daga inda kuka tsaya. Sannan ta shige ta ɗebo musu ruwa a randar ƙasa. Bayan sun sha sun huta ne mama ta kawo musu abinci, tuwon dawa ne, miyar ɗanyar kuɓewa ta sha man shanu tare da nama sosai. Habib ya ci abincin kasancewarsa mutum mai son abincin gargajiya. Da la'asar Habib ya sa yara suka shiga da shigo da kayan tsarabar da suka zo da shi. Lami kuwa jin labarin zuwan Indo ya sa ta zuwa gidan da la'asar ɗin tare da goyonta a bayanta sosai. Indo ta ji daɗin ganin aminiyar tata ƙawar tsokana. Duban Lami Indo ta yi ta cewa, o Lami, ka ce haka aka koma, an daɗe ba a gan ba. Wai ya na ganki da goyo ne, yarinyar waye kika goyo? Sauke goyon Lami ta yi ta dawo da ita saman cinyarta tana duban Indo kafin ta ce, ke Indo, kin ga ko yadda kika yi jajir da ke, kin yi kyau fa, har wani ɗaukan ido kike. Dubi fa yanda kika dawo wata 'yar gaye da ke, sai ka ce ba wannan Indon da na sani ba mai jiki duk dauɗa, gaskiya ƙawata birni ya karɓe ki. Tsaki Indo ta ja tana cewa, ba na son wulaƙanci Lami, ya yake tuno da abin da ya riga ya wuce, ke ma fa kin ce birni, kin ga kuwa ai dole na canja, ni dai tambayar ki nai, wannan 'yar waye ne? ‘Yata ce, wai baki san na yi aure ba ne? To kin ga bana shekara ta 2 da aure, na yi zaton ai kin ji labari. Ta ce, a'a, ban ji labari ba. Yanzu wannan ‘yarki ce Lami? Ikon Allah, ni ma fa yanzu da an min aure ko ina san sai da Zainabu. Har sai ma ta yi aure shekaran jiya ma ta haihu, tana can tsallaken ɗan Masari. Ita ma Zainabu ta yi aure amma ta dawo gida ba ta da lafiya, wai mayu sun kama ta. Ɗazun nan na je na gaishe ta, tana jin jiki gaskiya. Ajiyar zuciya Indo ta sauke tare da cewa, ikon Allah, dukanku da 'ya'yanku. To Allah ya raya ita kuma Zainabu, Allah ya bata lafiya, yanzu dare ya yi da mun je mun gaishe ta. Amma insha Allah gobe idan na fita zan biya na duba ta. Allah ya kai mu, Lami ta furta.
Sun jima suna hira kafin Lami ta koma gidanta da sakaliyar la'asar. Habib kuwa da daddare ya shigo cikin gidan ya zauna hira da Indo da Mama, kasancewar shi baba yana waje bai shigo ba. Suna saka da hirar ne Tanimu ya sallama ɗaure da buhu a kafaɗarsa. Gefe ya ajiye buhun yana sake wata sallamar jin kamar ba su ji shi ba. Habib da Mama ne suka amsa. Indo kuwa tashi ta ta nufi Yaya Tanimu da gudu ta fada jikinsa tana cewa, "Oyo Yaya Tanimu, sannu da dawowa, tun ɗazu nake tsumayen dawowarka." Murmushi Tanimu yana girgiza kai tare da cewa, "Oni Tanimu, wate dai shi mai hali baya fasa halin shi, har yanzu dai kina nan da shiriritarki, baki daina ba?" Turo bakinta Indo ta tana cewa, "Kai Yaya Tanimu, ka ji ka da wata magana, duk wannan hankalin da nan shine zaka ce min shiritacciya? Wallahi na yi hankali ko ya Habib?" Ta karasa maganar tana kallon ya Habib. Murmushi sosai Habib ya kafin ya ce, "Ai kuwa yanzu Indo ta yi cikakken hankali, don kuwa ba waccan Indon da ka sani ba ce a baya ta ƙauyen nan, wannan Indon birni ce wacce hankali da tunani ya wadace ta, kuma mama ma ta shaida da hakan." Dukansu dariya suka yi. Yaya Tanimu ya shige ya ɗibi ruwa a bokiti ya shiga wanka. Bayan ya fito ne ya zauna kusa da shi. Mama ta kawo masa abincinsa kafin suka shiga hirar yaushe gamo. Tanimu sosai ya ji daɗin yadda ya ga ƙanwar tasa fes da ita, babu alamar wahala a tattare da ita, sannan abin da ya fi masa daɗi ganin yadda Indo ta tashi ta yi sanyi ga hankali ya zo jikinta. Sun jima suna hira kafin Habib ya mun sallama tare da cewa zai je gidan Inna ya kwana a ɗakinsu. Da farko mama bata yadda ya je can ba, a cewar ta kawai su kwana tare da Tanimu a ɗakinsa, amma san Habib ya ƙi. Babu yanda mama ta iya, haka ta haƙura ta ƙyale shi ya tafi can ɗin, ya bar su zaune suna hira a wajen. Baba ma da ya shigo wani sabon babin hirar suka ɗora. Habib tunda ya shiga cikin gidan yake bin ɗakin Inna da kallo yana tuno rayuwar da suka yi da ita. Idanunsa ne suka ciko da hawaye, ya sa hannu ya goge tare da ƙara kai dubansa da ɗakinta tare da kulle ɗakin su da suka sauka. Ya buɗe, duk ya yi ƙura. Sanda ya gyara komai sosai ya share ko'ina, wanda ya san da Inna tana nan ba zai taɓa samun ɗakin da ƙura ba, fes zai same shi. Fitowa ya nufi randar ƙasar tata da niyyar ɗiban ruwa ya yi wanka, a bushe randar take babu ɗigon ruwa a cikinta. Dole ta sa shi ajiye botikin ya koma ɗaki yana tunanin Inna. Ya daɗe cikin takurar rashin wanka wanda ya zama masa jiki, baya iya kwanciya sai ya yi shi. Wayarsa ya jawo tare da kiran Dadi ya shaida masa sun isa lafiya. Insha Allah shi ma gobe zai juyo. Kafin ya katse kiran ya kira Mustapha, kusan six missed call Mustapha bai ɗauka ba. Shiru Habib yana tunanin yadda ɗan uwan nasa yake son lalata musu zumunci. So da ƙarfin tsiya ya rasa ya zai yi Mustapha ya fahimce shi, ya tsani gabar da yake yi da shi. Yana cikin tunanin ne kiran Hasina ya shigo wayarsa, ɗagawa ya yi yana murmushi. Sun kusa raba dare suna hira kafin ya kashe wayar ya kwanta. Mustapha kuwa titi ya harba ba tare da ya san inda zai ba, zuciyarsa ce kawai take masa tafarfasa. Yanzu kam ya yanke hukuncin cewa ba zai sake komawa cikin gidansu ba. Ba zai iya kallon baƙin ciki ba, yana gani ɗan uwansa da ya fi so a rayuwarsa ya ci amanarsa, wacce yake so ita ma ta kasa fahimtarsa, ta juya masa baya. Dadi shi ma ya nuna masa bambanci tsakaninsa da Habib, ya fifita Habib fiye da shi, ita kuwa kwata-kwata ba ta son farin cikinsa. Ta ya zai ci gaba da zama cikin mutanen da ba sa ƙaunar farin cikinsa? Ya gwammace ya yi ta ya je ya yi rayuwarsa shi kaɗai ba tare da kowa ba. Kafin Allah ya yi ikonsa a kansa, don ya san ba lallai ba ne ya ƙara rayuwa mai tsayi a cikin wannan duniyar mai cike da ƙalubale a gare shi. Da wannan tunanin Mustapha ya isa Abu Nur Hotel, ɗaki ya kama sannan ya dawo parking space ya ba mai gadin hotel ɗin umarnin cewa a rufe masa motarsa da temfol. Haka kuma aka yi, ɗakin Mustapha ya shiga tare da zama ya riƙe kansa da ke barazanar barin jikinsa. Ya rasa ya zai yi da ransa, kwanciyar hankali ya ƙaurace masa.
Ba shi da wata nutsuwa, kullum cikin tunaninta yake. Ta kasa fita a zuciyarsa. Bakin ciki ya masa yawa, da ƙarfi ya riƙe kansa yana runtse idanunsa. A daren ranar duk ya ce ya so bacci ya ɗauke shi ya gagara. Shawarar Kamal ne ya faɗo masa cikin rai. Waya ya ɗauka tare da danna Kamal kira. Bayan ɗauka ne yake tambayarsa wani irin ƙwaya ranar nan aka saka mashi. Murmushi Kamal ya tare da sanar da shi sunan ƙwayar. Kashe wayar gabaki ɗaya Mustapha ya sannan ya ɗauki wayar hotel ɗin da ke cikin bedroom ɗin. Ma'aikatan ya kira tare da bada umarnin cewa a nemo masa ƙwayar a kawo masa. Cikin mintuna kaɗan kuwa aka kawo masa tare da Pepsi. Karɓa ya jefa ƙwayar a cikin Pepsi, girgiza ta yi sannan ya ɓalle murfin ya kafa bakinsa. Bai ɗaga daga bakin nasa ba sai da ya shanye tas, sannan ya yi wurgi da gorar gefe yana dafe kansa. Bai fi minti 30 ba kuwa ya ji jikinsa yana juya masa cikin wani halin mayen bacci ya ɗebe shi. Sosai baccin shi ne bai farka ba sai 11 na safe. Da salati a bakinsa ya furta yana duban agogon ɗakin. Da sauri ya miƙe yana mamakin baccin da ya yi. Wani irin bacci ya yi hakan har ya makara bai tashi ya yi sallar asuba ba. Toilet ya fada yana riƙe da kansa da ke masa nauyi. Alwala kawai ya ɗauro ya fito a tare da ba tare da ya tsaya wanka ba. Da astaghfirullah har ya ɗauki sallah ya tada sallah. Bayan ya idar ne addu'o'insa yana roƙar Ubangiji da ya mutu ya huta da baƙin cikin da ke damunsa. Bayan ya gama addu'o'in ne kuma ta faɗo masa cikin zuciyarsa. Wayarsa ya jawo ya kunna tare da ƙulle layukansa ya saka su a jirgi yadda kiran kowa ba zai shigo masa ba. Hotonta ya ƙura wa idanu da ke saman sikirin ɗin wayar tasa. Hotonta ne tun tana ƙauye wanda Habib ya taɓa turo masa, wani son ta yake ƙara fuskar shi. Hawaye ne suka gangaro masa saman fuskarsa, goge hawayen yayi tare da jingina kansa jikin bango. Wankan ma ya ji ba zai iya ba, yana cikin wannan halin ne ya ji ana masa knocking ɗin ƙofa. Ko bai sani ba ya san ma'aikatan hotel ɗin ne. Daga inda yake cikin nauyin murya ya ce, "Waye ne?" Daga bakin ƙofar ma'aikacin ya ce, "Ma'aikacin hotel ɗin ne. Me kuke buƙata?" Ya jefa masa tambaya. "Breakfast ne dama muke so mu ji me kake buƙata. Sannan kuma muna son za mu gyara bedroom ɗin." Cikin gajiya da maganar Mustapha ya ce masa, "Ka je kawai, bana buƙatar ko ɗaya. Yanzu idan ina buƙata zan kira ku, amma yanzu kam bani da buƙata." Ok ya furta tare da barin wajen. Ci gaba da tunaninsa Mustapha ya shi yanzu abin da ya fi damunsa ma shi ne jinin da yake gani idan ya yi tari, ga wani zafi da ƙirjinsa yake masa. Ƙwayoyin da aka kawo masa ya ɗauka tare da ɗaukar ɗaya ya jefa. Ya jefa ya ɗauko ruwa ya wurga ƙwayar a ciki domin gani yake kamar ƙwayar tana rage masa damuwar. Haka Mustapha ya wuni shi cikin maye. Rauda hankalinta matuƙar tashe yake tun daren jiya da ta kira lambobin wayarsa ya fa ƙirga, switch off ake ce mata. Ko da gari ya waye cikin wannan damuwar suka shirya breakfast ita da Mustapha, a tunaninta idan gari ya yi haske zai dawo, amma ina, shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa, babu Mustapha, babu labarinsa. Ƙara kiran layinsa ta har yanzu switch off. Iya tashin hankali Rauda ta shige shi, sai ta yi yunƙurin tashi ta je ta sanar wa su Momi, sai ta fasa. Ta koma ta zauna tana tsoro kar ta sanar musu kuma idan ya dawo ya ci mutuncinta. Ya ce ta haɗa shi da iyayensa. Dole ya sa Rauda ta haƙura ta zauna cikin damuwa da tashin hankali. Ita abin da ya fi ɗaga mata hankali ma lambobin wayarsa da suke a rufe. Hankalin Rauda bai ƙara tashi ba sai da ta ga 11 na dare babu Mustapha, babu labarinsa. Wannan daren haka Rauda ta kwana cikin tashin hankali, bacci kuwa gagarar ta yayi. Habib kuwa tun ƙarfe 9 na dare ya shigo cikin garin, ganin kamar dare ya yi shi ya hana shi shiga wajen Momi.
Gara ya bari kawai sai da safe. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.